Amurka da Saudi Arabia sun buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin basasar Sudan. Birtaniya da Faransa za su kafa rundunar tsaro da za ta agaza wa Ukraine daga yaƙin Rasha. Adadin mutanen da suka mutu sanadiyar rubtawar gidan rawa a Jamhuriyar Dominican ya doshi 200. Amurka da Saudi Arabia sun buƙaci a koma teburin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin basasar Sudan da yanzu aka ya shafe sama da shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin sojin ƙasar da dakaran RSF na Muhammad Hamdan Dagalo. Ƙasashen biyu sun yi wannan kira ne bayan ganawar da ta wakana Washington tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da takwaransa na Saudi Arabia Yarima Faisal bin Farhan, inda suka ce tattaunawar sulhun wato ta zama tilas don kare fararen hula tare da buɗe ƙofar shigar da kayan agaji ƙasar, sannan a mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Sudan da ya ta jaddada zargin da take yi wa haɗaɗɗen daular Larabawa na hannu dumu-dumu a cikin yaƙin basasar ƙasar na tsawon shekaru 2. Ta bakin ministan yaɗa labaranta Khalid Al-Aisar. Alamun nan ce kotun duniya ICJ za ta saurari korafin da Sudan ta shigar tana zargin haɗaɗɗen daular Larabawa da haddasa kisan kiyashi ta hanyar tallafa dakarun RSF da makamai. Ko da yake ta jima tana musanta aikata hakan. Rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a tare da tilasta sama da miliyan 12 tserewa daga gidajensu, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin halin jin ƙai mafi muni a duniya. Wata kotun ƙasar Chadi ta ƙi amincewa da ba da belin wakilin kafar yaɗa labaran Faransa ta RFI Olivier Monodji tare da wasu 'yan jaridu biyu bayan zarginsu da haɗa baki da Rasha don yi wa ƙasar zagon ƙasa. Lauyansa Altharum Amos ya ce suna da wa'adin kwanaki 3 na ɗaukar ƙara bayan kama shi ranar 5 ga watan Maris ɗin jiya bisa zargin wato wanda yake wakilta da gwamnatin Chadin ta yi da aiki da kamfanin tsaro na Wagner wajen musayar bayanan sirri don yi wa ƙasar maƙarƙashiya ta hanyar leƙen asiri. 'Yan jaridar uku na fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 20 zuwa 30, sai kuma wani ɗan jarida guda ɗaya, Ahmad Ali Aji, da shi kuma ke amsa tambayoyi a kotu. Babban jami'in ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta Reporters Without Borders a ƙasar Chadi, Sadibu Maron, ya yi kira ga mahukuntan Chadi da su sakar wa 'yan jarida mara su gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da musgunawa ba. Birtaniya da Faransa za su jagoranci kafa rundunar musamman da za ta agaza wa ƙasar Ukraine don kare kanta daga mamayar da take fuskanta daga Rasha yau sama da shekaru 3. Ministocin tsaron gamayyar ƙasashen da ke cikin tsarin za su gana yau Alhamis a shalkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Brussels domin tsara jadawalin yadda shirin zai gudana. London na Paris na da muradin fitar da fasalin yadda Ukraine za ta kare kanta daga sake fuskantar wata barazanar tsaro a nan gaba, bayan an cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin da Rasha. Ko da sanyin safiyar yau sai da ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 48 da Ukraine ta kai mata hari cikin dare. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Jamhuriyar Dominican sun sanar da cewa adadin mutanen da suka mutu sanadiyar ruftawar rufin gidan rawa a Santo Domingo, babban birnin ƙasar, ya ƙaru zuwa 184, yayin da ɗaruruwan jama'a wato jami'an agaji ke ci gaba da aikin zaƙulo gawarwakin da ke ƙarƙashin baraguzai. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar Juan Manuel Mendez ya ce sun fara fitar da ran samun wani mai sauran numfashi da ya rage sa'o'i 24 bayan afkuwar ibtila'in, a daidai lokacin da fitaccen mawaƙin ƙasar Ruby Perez ke tsaka da gwangwajewa, wanda shi ma ya kasance cikin mamatan. Sauran waɗanda suka mutu sun haɗa da gwamnar lardin Monte Cristi Nelson Cruz, ‘yar uwa shaƙiƙiya ga tsohon fitaccen ɗan wasan ƙwallon baseball ta Amurka Nelson Cruz, da wasu tsaffin 'yan wasan Octavio Dotel da Tony Blanco, har ma da ɗan ministan yaɗa labarai. A jawabinsa bayan halartar jana'izar wasu daga cikin mamatan, shugaban ƙasar Luis Abinader ya jajanta wa al'umma kan halin da suka shiga a dalilin wannan masifa da ta faru. A ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙasar Spain ta lallasa Borussia Dortmund ta nan Jamus da ci 4-0 a wasan farko na zagayen dab da na kusa da na ƙarshe wato quarter final Na gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turai UEFA Champions League. Yayin da ita kuma Paris Saint-Germain ta Faransa ta casa Aston Villa ta Ingila da ci 3-1 a dai zagayen farko na wasan. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
To harkokin nan muna tafi da rahoto kan yadda shugaban Amurka Donald Trump ya jefa ƙasar cikin yaƙin cinikayya da sauran ƙasashen duniya tare da ƙarin harajin da yake kwan gaba kwan baya wanda ya haifar da yanayi na rashin tabbas. Ita ku kotun wato kotun ɗaukar ƙara a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta zartar da hukunci a shari'a ta ƙaddamar neman jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta CNT. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam suka soki shari'ar kusan mutane 40 da ake tuhuma da kitsa makirci da cin amanar ƙasa a Tunisia. To amma bari mu fara da Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya jefa ƙasar cikin yaƙin cinikayya da sauran ƙasashen duniya tare da ƙarin harajin da yake kwan gaba kwan baya, wanda ya haifar da yanayi na rashin tabbas. Trump ya ce ƙarin harajin martani ne don daidaita cinikayya da ƙasashe. Masana tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa ramuwar gayya kan ƙarin harajin za ta sauya kyakkyawar hulɗar cinikayya da kuma yarjejeniyar da aka daɗe ana aiwatarwa. Abdullahi Tankwabala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Trump dai ba bako ba ne wajen kakaba haraji. A wa'adin mulkinsa na farko ya kaddamar da yaƙin cinikayya musamman da China, inda ya ɗora musu haraji akan galibin kayayyakinsu. Beijing ta mai da martani da ɗora nata harajin akan kayayyakin Amurka, kama daga kan kayan marmari zuwa motoci da na'urori da Amurka ke shigar da su ƙasar. A martaninta, China ta ci alwashin yin ƙarin kashi 84 cikin 100 akan kayayyakin Amurka, matakin da zai fara aiki daga ranar 10 ga watan Afrilun nan. A waje guda dai, Trump ya amfani da barazanar ƙarin haraji wajen tilastawa Canada da Mexico sake tattaunawa kan yarjejeniyar cinikayya ta arewacin Amurka, wadda ake kira yarjejeniyar Amurka, Mexico da Canada ta shekarar 2020. Masana tattalin arziki dai sun yi kashedin cewa lamarin zai iya haifar da mummunan sakamako kan kasuwanci da tattalin arziki a duniya baki ɗaya, tare da haifar da tsadar rayuwa ga al'umma. Bugu da ƙari, Trump ya alƙawarin ƙarin haraji da kashi 200 kan barasar da ake shigar da ita daga ƙasashen Turai, idan ƙungiyar Tarayyar Turai ta aiwatar da shirinta na ƙarin kashi 50 cikin 100 kan barasar Amurka. A halin da ake ciki dai yanzu, ƙungiyar Tarayyar Turai ta kaɗa ƙuri'ar ƙarin harajin dala biliyan 23 akan kayayyakin da ake shigar da su daga Amurka. Da yake tsokaci, shugaban gwamnatin Jamus mai jiran gado Friedrich Merz ya ce Jamus na nan daram akan kafafunta.
The key message to Donald Trump is Germany is back on track. Germany will
Ya ce babban sako ga Trump shine Jamus na tsaye akan kafafunta. Jamus za ta cika dukkan abin da ya wajaba a kanta, kuma shirye take ta ƙarfafa gogayya ba a Jamus kaɗai ba, a lokacin Tarayyar Turai. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Jamus za su tsaya tsayin daka a matsayin aminan juna don ci gaban nahiyar Turai.
And Germany will be again a very strong partner within the European Union.
Ita ma ƙasar Spain da take mai da martani kan ƙarin harajin Trump ta ce za ta ƙarfafa hulɗa da China don biyan buƙatun al'ummarta da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Ministan ayyukan gona na ƙasar ta Spain, Luis Planas, ya yi watsi da gargaɗin Amurka wadda ta yi kashedin cewa ƙasar za ta ɗanɗana koɗarta idan ta suke ta kulla alaƙa da nahiyar Asiya. Ya ce mun miƙa hannun ƙawance da China wanda muke fatan zai ɗore ya ma ci gaba da haɓaka. Sai dai jakadan Amurka kan cinikayya, Ambasada Jamieson Greer, ya ce yana ganin akwai wata dama ta ragin haraji tsakanin Amurka da sauran ƙasashe don ɗage shingen cinikayya.
The president's strategy is already bearing fruit. Over the past few weeks, a planned layoff for an auto
Ya ce manufar shugaban Amurka ta fara haifar da sakamako mai kyau. A 'yan makonnin da suka wuce an kawar da shirin da aka yi na sallamar ma'aikata na kamfanin motoci a Tennessee. A yanzu an ci gaba da aiki. Kamfanoni sun sanar da zuba jarin dala tiriliyan 4 a harkar. A yanzu ƙasashe kusan 50 sun nemi tattaunawa da shugaban ƙasa kan manufofin cinikayyar.
Nearly 50 countries have approached me to discuss the president's new trade policy.
Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren kasuwar hannayen jari ta shiga tangal-tangal tun bayan da Trump ya shiga takun saƙa kan yaƙin cinikayya da ƙasashe.
To gaida Abdullahi Tankwabala. A ƙasar Tunisia gobe Juma'a ne ake fara sauraron wata babbar shari'ar kusan mutane 40 da ake tuhuma da kitsa makirci da cin amanar ƙasa da wasu laifukan. Wanda tunin lamarin ya fuskanci suka daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam. Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana rahoto a kai.
Ana tuhumar waɗanda za a gurfanar ɗin ne dai da laifin haɗa baki wajen cin amanar ƙasa daga ciki da wajen ƙasar, da kuma kasancewa membobi na ƙungiyar ta'addanci.
Irin waɗannan laifuffuka na ɗauke da manyan hukunce-hukunce a gidan yari a Tunisia. Mai yiwuwa ma hukuncin kisa, duk da cewa tun a farkon shekarun 1990 ba a aiwatar da hukuncin kisa ba a Tunishiyar. Har yanzu ba a soke hukuncin ba a hukumance. A watan Maris ne da ya kamata a fara wannan shari'ar, amma aka ɗage. Kakakin hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Thameen Al-Kheetan ya bayyana ƙarara ya kuma yi sukar lamuran kare haƙƙin bil'adama a ƙasar ta Tunisia a cikin wata sanarwa da ya fitar a lokacin da aka bayyana tuhumar da ake yi a cikin watan Fabrairu. Ya buƙaci hukumomin ƙasar da su kawo ƙarshen kame da tsarewa ba bisa ƙa'ida ba, da kuma ɗaure masu kare haƙƙin bil'adama da lauyoyi da 'yan jarida da masu fafutuka da 'yan adawan siyasa. Ma'aikatar harkokin wajen Tunisia ta mayar da martani cikin gaggawa kan sukar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi akan cewa zargin ba shi da alaƙa da takaita 'yancin faɗin albarkacin baki. Ga abin da Basam Kawaja na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ke faɗa a wata hira da ya da DW.
It's very clear that for many years now, the Tunisian authorities.
Ya ce, a bayyane yake cewa a 'yan shekarun da suka gabata, hukumomin Tunisia tun lokacin da shugaba Sa'id ya karɓi karagar mulki cikin shekara ta 2021 ya fara yin ramuwar gayya ga 'yan adawar siyasa da masu fafutuka tare da amfani da tuhume-tuhume na cin zarafi a matsayin manufofin danniya. Kuma muna ganin yadda a halin yanzu dimokuraɗiyya ke ƙara taɓarɓarewa a wannan ƙasa bisa yadda gwamnati ke amfani da waɗannan hanyoyi na zargin yi wa ƙasa makirci domin gurfanar da mutane a gaban kuliya. Dokar da ake amfani da ita wajen bita da ƙulli akan 'yan adawa da masu fafutuka.
To go after political opponents and activists.
Tunisia na gudanar da wannan tsari ne a bisa babban matsalar zamantakewa da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a yanzu. Tattalin arzikinta dai na ci gaba da durƙushewa a yayin da marasa aikin yi ke ƙaruwa. A cewar ƙwararriya akan Tunisia da ke cibiyar nazarin lamuran duniya a nan Jamus, Maria Joshua.
Also der Prozess findet statt innerhalb
Ta ce, ana gudanar da wannan shari'a ne a cikin wani tsarin shari'a mai cike da siyasa, wanda a tarihi za a iya ganin cewa ya kasance wani ɓangare ne na tsarin mulkin kama karya na gwamnatin baya. Duk da cewa akwai wani yanayi na shari'a da ya dace da mutane da yawa.
Auf der Anklagebank sitzen.
A jiya Laraba ne dai dubin dubatar mutane suka gudanar da gangami na nuna adawa da gwamnatin Kais Saied, musamman ma yadda ake kame da tsarewa da kuma shirin gurfanar da waɗannan mutane da ake zargin su da cin amanar ƙasa.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar. Kotun ɗaukaka ƙara a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta zartar da hukunci a shari'a ta ƙaddamin neman jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta CNT tsakanin Munkaila Halidu da Aisha Dumbiya, inda ta baiwa Munkaila Halidu nasara. Wakilin na mai Salisu Bukari ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Barista Ahmed Mamman shine lauyan da ke kare Munkaila Halidu a wannan shari'a. Ya yi tsokaci jim kaɗan bayan sakamakon.
In kuna tunani, shari'a ta farin harko wannan ta ce Aisha Dumbuya ita ce za ta ɗaukan jagorancin CNT kenan. Mun kai Halidu sai dole ya dakanta a lokacin nan, ya ɗaga ƙara, muka zo a nan yau kuma koti ta bayyana gaskiya, ta rushe waccan shari'a, ta ce waccan shari'a da aka yi ta taka doka tunda ba a yi ta ba cikin daidai yadda kamata ga dokance kenan, saboda shine aka rushe ta kenan. A yau dai ba wani shugaban CNT sai Halidu Munkaila.
Na nemi jin ta bakin lauyan da ya kare Aisha Dumbiya, amma aka ce min bai zo kotun ba, ko ita kanta Aisa ita ma bata zo wannan zama na kotu ba. Amma kuma na kira ɗaya daga cikin abokan aikinta domin jin nasu ra'ayi kan sakamakon shari'ar. Kuma bayan da ya kira ita Aisa Dumbiya, ta ce ba za ta yi magana kan wannan sakamako a halin yanzu ba. Sai dai kuma daga nasu ɓangare magoya bayan Munkaila Halidu da ya nasara a wannan shari'a sun kasance cike da farin ciki, kamar yadda Jariri Labo Saidu, magatakardan ƙungiyar malaman makaranta na sakandare ta Sinapses, ya nunar.
Koyan da ka sani, kana ganin mutane suna annashuwa, mutane suna jin daɗi basa kan wanga sakamako da aka hiddo. Sai mu ce ma muna Allah godiya, muna ma kuma musamman wannan aboka ɗinmu da suka yi ƙoƙari suka nuna basa kan takardun da suke tayar da tsarin ita ƙungiyar haɗaka CNT, kuma suka ce abin da suke so abu doka. To muke ganin alhamdulillah, yau mun ji daɗi saboda ko can ma gaskiya ce, kuma aka ce mai gaskiya shina tare da Allah.
Tsawon kimanin watanni 3 ne dai aka shafe ana fama kan wannan shari'a.
Bayan da Aisa Dumbiya, magatakardar ƙungiyar Sumak ta ma'aikatan kula da yanayi da fannin jiragen sama, ta kalubalanci sakataren ƙungiyar ta CNT kan cewar ba shi da hurumin ya yi takarar neman shugabancin ƙungiyar, domin kuwa lokacin da ya yi takara, a cewarta, baya matsayin magatakardar ƙungiyar da ya taɓa jagoranta ta SYNACEB. Lamarin da ɓangaren na Halidu da ma ƙungiyar ta SYNACEB suka ce wannan ba hujja ba ce. Sai dai da yake magana kan wannan batu, sakataren ƙungiyar ta SYNACEB Isu Sherif ya ce yanzu tunda gaskiya ta yi halinta, to Aisa ta dawo su yi aiki tare.
Komi ya kare insha Allah, daga yau sai NT ta koma iri da take tsinciya madaunin ta guda da haɗaɗɗun ƙungiyoyin da ke baya gare ta, kuma za mu ci gaba da aikin mu.
Abin jira gani dai shine ko lauyoyin na Aisa Dumbiya za su ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙasa ta kurdeta ko kuma a'a. Don dai ɓangaren da ke goyon bayan sakamakon wannan shari'a da aka yi ke can cikin nishaɗi a cibiyar ƙungiyar ta CNT. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To kada dai ku manta kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
DW ra'ayin malamai.
A daidai lokacin da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ke ikirarin daƙile tasirin ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Shi ko gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum fyaɗar kaɗan yayayi tare da watsawa gwamnatin tarayya ƙasa a ido a fakaice na cewa yaƙi da mayaƙan Boko Haram a jihar na neman ya gagar kundila.
Majalisa ta nuna damuwa game da attack na Boko Haram, kuma majalisa ta kira gwamnatin tarayya ta kawo gudunmawa na gaggawa.
Rikicin Boko Haram da ta'addancin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har ma da barayin shanu na daga cikin ƙalubale mafi girma da Najeriya ke fuskanta. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai domin warware muku zare da abawa kan matsalar tsaro a Najeriya.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da zangon yaɗa shirye-shiryenmu na maraicen Asabar da Lahadi don jin ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar direbobin dakon man fetur da dakon kaya ta tsandama yajin aikin gama gari na kwanaki 3 a faɗin ƙasar, domin nuna fushin direbobin kan cin zarafin da suke fuskanta a hannun jami'an tsaro a kan hanya. Wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ni yau in ina da mota ta kaina, in na ciri takarda shege nake. Amfanin mai zata mun ko ina ungo ne muna cikin kaka na kai.
Habu Galadima da ake kira ɗan sanda kenan, sakataren ƙungiyar direbobin dakon man fetur, yayin da yake bayyana damuwarsa game da matsalolin da suka tura su yajin aikin na kwanaki 3 a faɗin ƙasa. Inda direbobin ta bakin Abdullasar Zaz da ke cewar jami'an tsaron kan hanya sun yi buris da yarjejeniyar da gwamnati ta saka ma hannu tsakaninsu da ƙungiyar direbobin, kamar yadda ya matashiya.
Duk direba in yayi lodi ko in yana empty, zai ga bariyar ta farko da zai riska, abin da duk za a mishi a mishi. Bai ya ƙara ganin wani iko sai ya je destination. Kaga Zandar shiga sai ka ba iko kuɗi, huta sai ka ba da kuɗi, murya shiga da huta, gure shiga da huta, Gudumariyam shiga da huta, Difa shiga da huta. In za ka lodi sai ka ba iko kuɗi. Sun maida mu saniyar tatsa.
Direbobin dai, a cewar Habu Galadima, sakataren ƙungiyar reshen Damagaram.
Cije-cije ya yawa.
Wasu direbobin da ke shan dogon mai a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da cije-cijen jami'an tsaron ya kai ma makura na da ra'ayin cewa.
Ma'aikata sun muna yawa fuskan hanya. Abin da ake bamu wallahi bai kai mai maido. Ka zo ka yi ta rantsa-rantsi gurin ma'aikaci.
Mu je Burkina zuwa Lome, kuma muna zakwa nan ga Zandar. Wannan yajin aiki ya kama dole ne, ya kai dole sai an yi shi. In ka zo Dori kafin ka samu ka ƙetaro Nijar, wani tashin hankali ne.
Amada Ado Dan Uwala, sakataren ƙungiyar masu manyan motocin dakon mai, beken masu saye da kayan sarki ya gani wanda su ya kamata su fara ma doka biyayya.
Doka ne, ordonance ce tana nan ba a sake ta ba. Su kuma iko an ce su ne ya kamata su kare ruwa. Kuma ya zamanto su ba su mata biyayya. Direbobi sun isko mu da wannan matsalolin, gara wannan abun a tsaya ɗauki matakai bisan shi, mu ma ba mu son abin da zai ka hargitsi.
A ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumomi hakan bai samu ba. Na tuntuɓi Mustapha Adam Obama, ɗan farar hular da ke kare gwamnatin CNSP, game da wannan matsala, yana mai cewa.
Mu a matsayinmu na 'yan fafutuka, yadda muka saurari wannan 'yan sandika ba tare da cewa mun tabbatar da cewa haka nan ne ba, ba mu san ba wancan ɓangaren shi menene zai kawo hujja, ya kamata hukuma ta tsaya ta diba wannan abu. Tunda muna zancen refondation kenan, sauyin ya kamata a ce har ma'aikata na ƙasa su ma ya kamata su kama jikinsu su yi aiki su hudo tsarin da zai kama kowa sauƙi.
To amma a wasu rubuce-rubuce da haɗakar ma'aikatan sufuri mai ɗauke da sa hannun Gamace Muhammadu na cewar Da ƙungiyar direbobin suka tunkari ministan sufuri, ya mai da maganar ga ministan ma'aikata Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ce makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda jihar Adamawa da yake yankin arewa maso gabashin ƙasar al'umma ke kokawa kan rashin magunguna da alluran magance tsarin maciji a cikin asibitocin gwamnati. Inda